Bola Ahmed Tinubu nan a iya abu kacal da imu zan iya zaɓa Bola Ahmed Tinubu za a shekara 1000 ina kan mulki. Iyayenmu, ƴan uwanmu, ƙannenmu, jama'anmu, malamanmu za su goyi bayan Bola Ahmed Tinubu a matsayin shugaban ƙasa. Daga zuwansa abinci ya sako.
Adalci.
Billahi lazi la ilaha illa huwa, abin da Sanata Barau Jibrin Maliya a Kano ta Arewa, in Abba gida gida Allah ka iban abin da nake nema. Sanata Barau Jibrin Maliya ya kaji.
Ta wani ɓangare kake magana kenan wannan?
Gaba da Kano ta Arewa lokacin gama 13.
Babban kuskuren da za mu ƙara zuwa mu zo mu maimaita shi a 2027 shine ɗauko jam'iyyar APC a zo a bata wata dama.
Wai amma
Amma muna godiya ga Allah, kulle yaumin hankalin mutanen mu dawowa jikinsu yake yi. Ba
jihar
Ai da
abin da ake na
Kano ba.
tsaya, to da shi kenan.
ƙawata birni.
Tsaya, tsaya.
Idan ka isa ka saka farar shadda a jikinka,
Eh.
Eh.
ka je Kano ta Arewa ka dawo, na rantse da Allah sai ta koma kalar shadda su tsabar
Eh. A ba
A wai
jan ƙasa.
ba.
to me kake so ka ce
Ba ka tsaya mana.
Sai ta koma milin kala.
ta san ma?
A na bola.
Wai ina zuwa shi matsala ce da shi, ka ƙyale nan magana ta mana.
Na bola tsaya ke magana. To ai ba kai saba cikin da magana ta ake. Na rantse da girman tsaya.
Kana so ka ce ta san ma wai kala ce fara ce?
Ba abin da ake a Kano ta Arewa, ba abin da ake musu.
To yawwa, to na rantse, to tsaya na bola. Sunana Jamilu Danguda Kabo, mataimaki na musamman ga Distinguished Senator Barau Jibrin Maliya, shugaban ƙungiyar Barau Maliya Lungu Lungu.
Lungu-lungun nan fa an ce har yanzu ya ƙi ƙarasowa ka buga.
Sunana Injiniya Hussein Aliyu Kofar Kabuga, ɗan gwagwarmayar siyasa a ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP.
To bari mu fara ga lungu-lungu. Yaya ake ciki yau?
A godiya ta musamman ga Bola Ahmed Tinubu. Tinubu again, shugaban ƙasar 2027 da izinin Allah, kamar yadda 2023 ɗin nan, to 2027 ina son ƙara gaya mutane su sani cewa Bola Ahmed Tinubu shine halattaccen shugaban ƙasa wanda 'yan arewa sun yarda sun amsa kira. Ni da kunne na ji 'yan arewa suna cewa babu wani mutum da za a cuso musu wanda baya kishin arewa, baya kishin arewacin Najeriya illa Bola Ahmed Tinubu. Bola Ahmed Tinubu nan a iya abu kacal da imu zan iya zaɓa Bola Ahmed Tinubu za a shekara 1000 ina kan mulki. Domin Bola Ahmed Tinubu ya ka to na ce aini a ra'ayina ko in ka ga dama ka je ka zaɓi dutse, amma mu da iyayenmu da ƴan uwanmu, Bola Ahmed Tinubu ya rangaɗe mu da university daga poly ta zama university mai zaman kanta yanzu ta koyar da sana'a da harkar scientist a Kabo.
A ɗan ƙuda dubu fa da yawa fa. Eh. Eh. Me ya kawo da kake magana? Mm.
Wannan university din dole mu jinjina Bola Ahmed Tinubu.
Eh.
Wannan ɗan siyasa ne ka mana irin wannan jagoranci ga distinguished Senator Barau, shi ne ya ɗauki ta aka juya ta aka yi mata wannan.
Eh. Mm.
Kai yanzu yankin ka ko iyaye ko ƴan uwa a wannan yankin suke, wane ne ya isa ya ki zaɓa Bola Ahmed Tinubu?
Wai amma 'yan Kaba ce maka suka yi jami'a suke buƙata ko kuma so suke a kyautata rayuwarsu?
A ilimi suke buƙata. Ƴan Kaba iyayenmu ne, a nan aka haife mu, a nan aka haifi iyayenmu.
Abinci da rayuwa da gwagwarmaya duka ba sa buƙatar wannan abubuwa.
Ban gane da to me muka rasa? Muna da titi, muna da wuta, muna da abubuwa, duk abin da ya dace. Me muke nema a gari? Yau ɗin nan duk abin da kake nema a cikin gari a ƙaramar hukumar Kaba akwai. Jiha guda ma ba ta da irin duk arewa irin wannan makarantar ta kaɗai ce.
To amma ana maganar Najeriya gaba ɗaya, kai kana maganar Kabo, wata local government guda ɗaya a local government 700 da wani abu da ake da su a Najeriya.
Kai ne kace wata, mu a gunmu babba ce. Mu duk duniya ban da gaba Kabo, duk duniya ban da jihar da tafi Kabo, duk duniya ban da garin da ya fi Kabo, duk ƙasa ban da ƙasar tafi Kabo.
To amma misali wai ya za a yi da yawun 'yan Kaba ka ci albarkacin yawun 'yan Najeriya gaba ɗaya?
Saboda wai kai magana ma Kaba ake, kai wai ba ɗan jarida ba ne?
Eh.
University ɗin iya ɗan Kaba ne zai amfana, ɗan Bauchi zai zo, ɗan Katsina zai zo, ɗan Jigawa zai zo, ɗan Sokoto zai zo, ɗan duk ɗan kowace jiha zai zo karatu a university ɗin. Iyaka ba kai ma ɗin nan za ka tura ɗan uwanka ko ƙanwarka ko yayyanka su je su karatu. Ya kake wannan magana, kana magana kamar baka je makaranta ba. Magana ake ta an ka makaranta dole a yaba masa. Izo idan kare mu da National Diploma Commission ɗin nan, wannan ƴan baƙin ciki da hasada masu kurin siyasa, masu hasada siyasa na jihar mu sun kasa yi, ba su yi mutane komai ba.
Mm.
Shi sa muke kira ga Bola Ahmed Tinubu, idan ma baka amsa kira ba, balle mun san zaka amsa kira.
Mm.
Duk mutumin da yake bakin ciki da dawo ka 2027, wallahi azimin da Allah yake, in ka matsa ma Allah ya ɗauke kayansa, shi Allah haka yake. Idan ka ce babu kana raye ba za a yi ba, to baka raye sai a yi.
To
Isa Bola Ahmed Tinubu shine shugaban ƙasar 2027, kuma muna fata iyayenmu, ƴan uwanmu, ƙannenmu, jama'anmu, malamanmu za su goyi bayan Bola Ahmed Tinubu a matsayin shugaban ƙasa. Daga zuwansa abinci ya sako, daga zuwansa arewa arewa aiki, daga zuwan kai kake cikinta,
wai duk tsadar rayuwar da ake fama da ita, talaka suna ta ƙorafi, baka ganin cewa yana daga alaƙa da wannan ɗin?
kai kake cikinka da irin wayannan, amma mu wallahi ba ma cikinta.
Ba ma matsalar rayuwa, alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah maka.
Wasu na ganin cewa fa daga ranar da aka rantsar da shi, daga ranar Najeriya ta samu wani sauyi da ba a baya ba ta cikinsa.
Eh, na ci gaba ba. Yanzu ka zo ka kalli Bola Ahmad Tinubu, ka kalli Sanata Barau Jibrin Maliya, ka ce Allah bai zaba maka shugaba na gari ba.
Wai injiniya, bari mu tsallaka ga injiniya, ka ji batun da ɗan kuda yake yi, wai cewa Najeriya sai san barka, alhamdulillah ƙasa ta gyara ta yi wa shar.
Kai yanzu haba da Allah.
Ya za ka bayyana?
Ka san a son zuciya irin ta ɗan adam, wani sai ya ji idan jifa ya wuce kansa to ya fito ya faɗa kan kowa. Da yake cewa malamai za su goyi bayan takarar Tinubu a 2027, ina so in gaya maka duk malamin da ya fito ya tallata mana Asiwaju ba za mu yi masa biyayya ba, ba za mu ba. Abin da muke so kullum mu dinga nuna masa shine mafi girman kuskure da ɗan Najeriya yayi shine da ya ma ya sake ya ƙara ba da dama jam'iyyar APC ta ƙara hawa karagar mulki a 2019. Amma tun da aka fito aka ara wa mutanen nan dama daga 2015 zuwa 2016 zuwa 2019, suka zo suka yi raga-raga da ƙasar nan, suka fito suka jefa al'ummar Najeriya a cikin halin laha'ula'i.
Kai kake ci
Tun a wannan lokacin ya kamata a ce talakan Najeriya ya hukunta wannan shugaban da yake akai ta hanyar korar jam'iyyar. Amma ka duba ka gani na Bola, ibtila'i da tsautsayi ya sa mutanen nan suka fito suka maimaita. Aka ƙara zuwa shekarar 2023, malamai da mutane marasa kishi da wasu mutanen da basu san darajar al'umma 'yan uwansu ba. Yanzu idan ka ɗauko ɓangaren ilimi, mutanen nan a ɓangaren ilimi babu wata jinjinawa da za ka yi musu, sai dai ka ba su zero. A ɓangaren lafiya, jam'iyyar APC ba ta da abin da za ka fito ka ce mata san barka. A ɓangaren harkar tsaro, yau matasan mu tsabar talauci da bala'i da masifa da aka fito aka ƙaga musu, matasan mu sun koma harkar sara suka. Yau sai matashi ya ƙware wajen iya sara da suka, sannan wannan gwamnatin ta APC za ta iya ɗauko shi ta bashi wata dama. Mutanen nan da ɗan Najeriya zai fito i gane babban kuskuren da za mu ƙara zuwa mu zo mu maimaita shi a 2027 shine ɗauko jam'iyyar APC a zo a bata wata dama. Amma muna godiya ga Allah, kulle yaumin hankalin mutanen mu dawowa jikinsu yake yi. Mutanen nan in Allah ya yarda a 2027 kuna mafarkin cewar ana dawowa cikin ku, bi iznillahi ta'ala mutanen da suke ɗaukan ƙafa suke dawowa cikin ku, da su za mu fito mu amfani mu kai ƙeyar gwamnatin Asiwaju ƙasa, saboda babu abin da ta tsina mutane.
Wai amma ka ce jam'iyyar APC ba ta ɗaukan matasa da wasu abubuwa, ba ka ganin ga abokinka irin su ɗan kuda duk ba suna ciki ana jan su ana yin tafiyar da
To wa yake
kuma
su ba?
magana ɗan kuda?
ne ma alheri, wallahi ne ma
Da Allah so alheri, wa yake magana ɗan kuda? Wannan ai shi abinda isa ka ina zuwa da Allah, abinda isa kaga jam'iyyar APC ta ja shi.
ne maka alheri, ka ce ba ne ma alheri.
Na faɗa maka duk ka je ka za ka yi zagayen rangadi akan gaba ɗaya abinda ɗan kuda yake. Yau da a ce gaskiya yake gaya musu, daga ranar da ɗan kuda ya ce Bola Tinubu gwamnatinka tana jefa al'umma cikin bala'i da masifa, na rantse da Allah Sanata Barau sai ya janye masa tallafi. Amma me, tunda ya gane cewar yana ci yana sha a ciki, ko yau 'yan Najeriya za su fada cikin bala'i da masifa, ɗan kuda ce maka zai abubuwan da ake daidai ake.
A na bola,
Wai amma baka ji
Saboda haka
na bola,
jawabin da shugaban ƙasa ya fito ba cewa duk wanda za su zo su ce gwamnati ba ta
to wani irin
na bola,
kishin al'umma zance ne na ba daidai ba?
babu wani kishin al'umma da suke.
na bola.
Na rantse maka da girman Allah, gwamnatin Asiwaju babu abin da take wa ɗan Najeriya da Najeriya in dai ba durƙusar da su ba. Mutanen nan na Bola sun fito sun durƙusar da masana'antu. Ina zuwa, ka daina samun baki a magana ta. Kun cuci al'umma, ku bari mu faɗa wa mutane irin cutarsu da kuka.
Wai Tinubu ne jona ma masifa ne?
Ina zuwa mana,
A'a, waye shugaban ƙasar
Tinubu ne jona ma talauci?
ina dan Allah ka ƙyale
Najeriya?
Tinubu ne ba ka
magana ta.
To ka bari ya gama faɗa mana.
Na rantse maka da Allah, 'yan Najeriya irin
ai baka san Allah ba kwata kwata kai.
fakare ɗin da suka fito suka yi a 2027, wallahi sai sun ba mutanen nan mamaki.
To wai bari mu
A na bola, na
Alhaji ina zuwa.
tsallaka gare shi ya bayyana cewa ka yi magana.
bola, na bola. Ya zala na bola da wannan bai karatun addini ba ya ce mugun tuma ne, amma jin daɗin da Allah ya taimake ni. Makaran unguwarsu a gidansa akwai malamai, wannan akwai ake karantar da karatun Alƙur'ani. Amma wallahi na farko wannan bawan Allah batuli ne gaba da baya a siyasa. Na biyu, bai yarda da kaddara ba.
Ta yaya ya zama butulu?
Ai zan dawo maka dukkan warware maka. Bai yarda da kaddara ba. Da talaucin da Allah ino jarabce da shi, da babin da yake ciki, tunani yake Bola Ahmad Tinubu ne. To abin da shi bai sani ba, yau Bola Ahmad Tinubu da yake faɗa shine duk ƙoƙarin da ake a arewa wajen abinci isakko, wajen ya za a gina makarantu, ta ya za a yi arewa wajen yanzu akwai titin jirgin ƙasa a gaban unguwarsa ana yi. Shi in ba butul ba ne a gaban unguwarku, gaban rijiyar zaki bai fita ba, unguwarku ba kai ba ɗan kabuga ba ne, ba kuntau kake ba.
Wace unguwa a ina? Wace unguwar? A ina? Ba wani titin jirgin ƙasa, ba abin da ake yi.
To tunda baka sani ba shine abin da ni nake so wannan isa ne. Shi butuli ne. Ko Kawu Sumaila bai mai butulci ba a APC yake yanzu.
Ta yaya waye wa butulci?
Ya bahi babur, Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa.
Wai kai tsaya, wai tsaya ka bari i faɗa da kansa, kai me na tsorewar idan
Ai na faɗa wallahi ni zaka ci
To ai
hasada ce. Ai
cewa babur ɗinsa ya
na bola,
ka bari faɗa mana.
tsore ma ido?
Babur na taimaka a babur.
Eh,
Na yi kira taimaka a babur.
idan kana neman butulu, idan
eh,
Na yi duk ƙoƙari na babur.
kana neman butuli lamba ɗaya, ka nemi ɗan kuda.
eh,
To na me?
Bari ba yau, bari ga maka.
To ga mun da
eh.
Kafin zuwan mai girma gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, gaba ɗaya yankin su ɗan kuda, na rantse maka da Allah, a bakin bishiya ake wa mutane ƙarin ruwa.
Eh, eh. To alhamdulillah.
A cikin kuran ruwa ake turo mara lafiya mace mai ciki.
To na gode, na gode, na
Ina zuwa mana.
To amma me
gode.
Amma zuwan mai girma gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf da ya fito ya tausaya wa 'yan ƙauyen mutanen nan.
Eh, eh, eh. Ina kenan?
Mai girma gwamna ambulance
Ina kenan?
yana magana ka ba mana.
ambulance ya yi oda.
Ina?
Ina zuwa mana.
To na rantse da Allah wannan makiyin Allah ne.
Ambulance ambulance mai girma,
Allah
Ka bari i gama,
ka
cikin magana ta ke.
ka bari
Kai makiyin
ƙyale min magana ta mana.
i gama.
Allah ne.
Ina zuwa.
A ai za ka
A kaba Sanata
Kaga
bari i gama.
Barau shine asibiti.
kai baka da gaskiya, baka da gaskiya.
To ka karasa bayanin ka, injiniya.
To yi magana ka gaban.
Mai girma gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, gwamna mai imani da tausayi da jin kan al'umma.
Eh, eh. Kware kuwa. Eh.
Odar ambulance ambulance yayo, ba a tsaya da motocin nan a ko ina ba.
Sai a kabo.
Ƙauyen su dan kuda aka tura motocin nan.
Kabo? Haba.
Eh.
Tun daga nan idan mara lafiya bai, na rantse da girman Allah, tun daga nan gurin za a fara bawa mara lafiya taimakon gaggawa har zuwa asibiti.
Haba. To ai baka san Allah ba. Eh. To alhamdulillah.
A zuwan mai girma gwamna, ina
Wai amma to
Eh.
zuwa, kuka daina ɗauko tukunya da tabarma kuna towa asibitin Murtala ku tare.
Yau shikenan to yayi.
An taimaka muku ta ɓangaren likitoci, an taimaka muku ta ɓangaren ilimi.
Eh. Eh.
Mutanen nan fa ka duba, a satin da ya wuce ya rasa abin da zai fito ikare Sanata Barau, sai da wata tuƙa-tuƙa wadda bayan sallar la'asar ma ta daina zubo da ruwa.
Eh. Eh.
Alhaji, mutanen nan shekara 10 kuna sanata ba ku musu komai ba,
To na ji. Eh. Eh.
Amma injiniya baka ji batun
kun rasa da me za ku fito ku kare.
Ah, da Allah na bola tsaya.
tsaya, wai amma injiniya baka ji batun da yake na cewa wannan duk aikace-aikacen ƙawata birni da ake a yankin su, iya magana cewa sanata ne ke ba gwamnatin jihar Kano
Za ka jin gaya maka. Tsaya mana. Tsaya ka ji. Tsaya da Allah
Ba abin da
ba.
tsaya.
ake na ƙawata birni.
To tsaya shikenan. Tsaya.
Idan ka isa ka saka farar shadda a jikinka
Tsaya. Eh.
Eh.
ka je Kano ta Arewa ka dawo, na rantse da Allah sai ta koma kalar shadda su tsabar kasa.
Eh. Tsaya da ba baka san Allah ba.
A wai to me kake so ka ce
Ba sai ta
Ba ka tsaya mana.
ta san ma
koma milin kala.
Ah, na bola.
wai
Na bola tsaya ka magana.
Ina zuwa, shi matsala ce da shi, ka ƙyale nan magana ta mana.
To ai baka isa ba cikin da magana take. Na rantse da girman tsaya.
Kana so ka ce ta san ma wai kala ce fara ce?
Ba abin da ake a Kano ta Arewa, ba abin da ake musu.
To yawa, to na rantse to tsaya na bola.
To bari ya ba da amsa, bari ya ba da amsa da kansa.
Ya rasa me zai tallata mai gidansa da shi sai tuka tuka.
Na bola. Na bola, na rantse da girman Allah ƙarya yake, babu lot ɗaya da Abba Gida Gida i a Kabo.
Injiniya, bari ya ba da amsa da kansa.
Na asibiti, tsaka jin gaya maka, na rantse da Allah tun da suka hau wannan gwamnatin ba abin da suka yi wa mutane na taimakon al'umma.
Eh.
Shi baya tsoron Allah saboda batuli ne. Duk duniya abin da yan APC suka yi masa, na rantse da Allah da ya halitta.
Wai amma ka a ce adawa ta rufe ma ido ka ce duk tunda aka hau mulki ba abin da aka yi, kamar dai maganganunka ka dinga zuwa da adalci.
Tsaka ji. Ni ba tsaka ji, tsaya ka ji. Ai muna magana ka aiki. Na rantse tsaka ji. Billahi billahi allazi la ilaha illa huwa, abin da Sanata Barau Jibrin Maliya a Kano ta Arewa, in Abba Gida Gida Allah ka iban abin da nake nema. Sanata Barau Jibrin Maliya ya fi tsaka ji.
Ta wani ɓangare kake magana kenan wannan?
Gaba da Kano ta Arewa lokacin gama 13.
Eh. To amma baka ganin cewa shi shekaru da yayi yana wakiltar su da yawa, shi kuma yanzu ana magana shekara 2 ne?
Shi kuma na gaya masa a ɗaka ji aya kaga ba to me suke mana? Shi ne wulakantacce a siyasa, domin babur ɗinsa ya makale an rasa wanda zai taimake shi. Ni ikira ce ɗan kuda ina cikin masifa sai na sai da wayata na kai ta banfanta.
To yanzu wannan ba personal alaka ce kai da shi ba?
Ni na ce masa ka yi haƙuri, ƙarshe sai da isai da wayar abin da na taimaka maka kaɗan ne. Ina Abba Gida Gida, ina Kwankwaso, kai ɗin nan da kake ganin ka cika kai shege ne a siyasance. Me gidanka Kawu Sumaila shi ne ice ka yi haƙuri, kace ba za ka yi haƙura saboda butulci. Kace kai babur ɗin ma da kamar taimakon sa kai.
Wai ɗan kuda, ana magana akwai wata magana da injiniya i ba da amsar ta, ka tsaya ba da amsar ta.
A ya ka cin maka ni faɗi ɗaya ɗaya, faɗi magana ɗaya, to ɗaya, to ai ji magana.
Akwai magana da injiniya i na cewa a baya a gaban duniya ka bayyana cewa zaka kai shi kai mai wanka a gidan Sanata Barau Jibrin Maliya ida jam'iyyar APC, ka gagara yi, yanzu kuma kana kullum baka da batu illa idawo jam'iyyar ku, kuma kake fakewa da cewa ya koma gidan Kawu Sumaila.
Eh, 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 eh. To alhamdulillah, ɗaka ji, na yi bincike butulin, na yi bincike butulin, na yi bincike irin abin da a yadda yau Kawu Sumaila zai min. Siyasa za ka ji in gaya maka duk duniya kana tare.
To amma me zai sa ba za ka ƙyale shi ya ci gaba da siyasarsa ba?
Aya, akwai dalili, ai ba na hana shi ba ne, amma in mu taimaka na ce na rantse da Allah duk kwamishinonin Kwankwasiya kaf na faɗa da MD MD ɗinsa a gatan da ne wannan ɗan ba su yi ba.
To dama ka yi mai ne dan ka zo duniya ka dinga ya maɗiɗi ka yi masa?
Iya abinci a ɗaya, ai abin da yake faɗa ɗaya ka ci, ɗaya gata shine ka faɗi bulo
Wani gata?
A Maliya lungu-lungu an ce fa har yankin ku.
ɗaya, ai za mu bashi, bari ba wannan maganar, a faɗi duk ɗaya, ba wannan maganar ba lungu lungu, ɗaya ne ta gaya
Maliya lungu lungu har ina?
Eh, an ce har lungun ku.
ma, ai iya Kano ta arewaci, kuma ban ci nasu ba. Abin da ni na sani shine na bashi, zan bashi guri in faɗi abu guda ɗaya wannan ikai naira miliyan 50 wannan Abba Gida Gida a Kano ta Arewa ɗaya ya faɗe shi.
Amma kake cewa gatan da kai masa? Eh.
Idan ya faɗe shi, ya faɗe inda ya faɗe shi abu na miliyan 50 da ya faɗa idan gwamnatin Kano ta yi a Kano ta Arewa wannan ya fi na Sanata Barau, na sa man naira 100,000 a yanzu yanzu ya faɗe shi.
To bashi ya ba da amsa. Bashi ya ba da amsa. Injiniya, bismillah.
Ina 100,000 take?
A'a, yanzu dai amsa ce.
A gaban duniya zai bani in na faɗa.
Amsa ce dai yanzu.
Ga iPhone, ga iPhone ɗina, iPhone
Ina zuwa mana.
Eh.
ɗina dubu abin da nan sai na iPhone miliyan ɗaya da wani abu.
A gaban
Ga ta idan wannan ban Allah ya faɗa abun miliyan 50 da gwamnatin Kano ta yi a Kano ta Arewa ɗaya Wanda ya san tayi a local government domin talaka ji daɗi, ko asibiti ko block ko wani abu. Na sa wannan wayar gata guda ɗaya, wannan i abin da Barau bai ba, ga wannan wayar ta iPhone ce, iPhone 14 gata.
Ya rantse da Allah in na faɗa na ci wayar.
Billahi lazi in ka faɗa a local government 13 na ka tafi da ita.
Na Bola, karɓi wayar.
A gane ba ga ka faɗa, ya
Yanzu dai ba mu amsar.
Karɓi wayar.
faɗa,
Ba mu amsar.
Ka karɓi wayar ba.
ka yi amsa.
Ba mu amsar.
A ya faɗa, ya faɗa, ka
Ya karɓi wayar.
Ba mu amsa.
faɗa abu ɗaya wanda a cikin local government ɗin
Mai girma
To ka bar shi ya ba da da bakinsa mana.
nan.
gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf.
Eh,
A satin da ya wuce na gaya maka, na rantse da Allah, gaba ɗaya faɗin jihar Kano babu inda al'umma talakawa maza da mata suka mori gwamnan jihar Kano sama da ina zuwa mana, saurara mana, ina zuwa, ina zuwa mana, ina zuwa mana.
eh, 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 eh. Kai da Allah, da Allah, na bola ya baka amsa. Eh, eh,
Waye ka ce baka so a ci kuma sai na ci.
ka cita, cita.
Na Bola, na faɗa maka gaba ɗaya duk matan da aka fito aka raba musu shanu na ɓangaren harkar kiwo, da matan da aka raba wa kaji na ɓangaren harkar kiwo, da matan da aka ba wa awaki na ɓangaren harkar kiwo, da matan da aka ɗauko jari aka fito aka ba su, gaba ɗayansu matan Kano ta Arewa ne.
Eh, eh, eh.
Kuma ina faɗa maka babu inda mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf yake mala, saurara min mana, saurara min mana, yake malala ayyukan titi a ƙasa domin a fito a taimaki mutanen ƙauye, in dai ba a hanyar Kano ta Arewa ba.
Bula fa nake na gini guda ɗaya. Ka faɗa. A ina, fata wace lokacin gama. To wace ce ina ne? Nan faɗi da wace lokacin gama.
Ina zuwa mana, na faɗa maka a shekaru 10 da a shekara 10 da Sanata Barau ike mulki a faɗin Kano ta Arewa, a shekara 2 abubuwan da mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf yayi, na rantse da Allah ya zarta ayyukan
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ka faɗa. Eh. Na bola ka da makareci ne. Ya faɗi da.
To ka bari masu kallo su jojin mana.
Sanata Barau. Ina zuwa mana, in dai har an saba yi musu abubuwan alkhairi, me yasa aka wakilta shi je yake raba musu naira 3,000 3,000? Idan an saba ayyukan alkhairi, menene dalilin da yasa aka je aka yi tuka-tuka guda uku aka turo ka, ka zo kake cika mutane baki da ita?
Wai duba da yanayin lokaci, injiniya, za mu karkare wannan shiri a daidai wannan lokaci, mun bi bashi zuwa wani mako.
Ina faɗa maka cewa harka.